Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da muka kira English Staircase, ma'ana matattakalar Turanci. Domin samun ƙarin bayani akan wannan shirin da sauran karatuttukan da muka gabatar, kuna iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu da ake iya gani a jikin sikirin ɗin wannan bidiyon, ko kuma a tuntuɓe mu a tashar mu ta YouTube mai suna Mash. Mun gode da bibiyar mu da kuke da kuma kiraye-kirayen fatan alkhairi da kuke mana, sai mun ji daga gare ku. Mun gode.
Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a ci gaban wannan lessons ɗin da muka kira reading steps, wato yadda zan koyi karatun Turanci da sauƙi ko da sauri. Kuma wannan shine lesson 24, wato darasi na 24. Kuma a wannan lesson ɗin za mu yi dubi ne akan reading short A, wato yadda ake yadda za mutum zai yadda zan mutum zai karanta wato wasalin gajeren wasalin A amma mai zuwa da AX, wato take ɗaurin AX ko kuma AC. Kuma za mu iya ganin waɗannan ne a misalan farko na homophones a kalmomin TAX, tax, da TACKS, tacks. Kuma in ba a manta ba, waɗannan mukan fara ne kamar kullum da gabatar da kalmomin homophones, wato kalmomin da suke ɗauke da sauti iri ɗaya amma ma'anarsu daban, spelling ɗinsu ko kuma yadda ake spelling ɗinsu daban. To yanzu ga rukunin kalmomin da suke ɗaurar wato AX wanda suke zuwa da short A sound ko kuma A, sautin wasalin A amma gajere. Kuma ga su nan: tax, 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 LAX, lax, WAX, wax. Tax, lax, wax. Rukunin kalmomin da suke zuwa da short sautin wasalin short A inda take ɗaurar AX, kuma shi wannan samfuri ne na wannan kalmomin. Sai kuma rukuni na gaba inda short A take zuwa amma ta ɗauri C kuma ta zo da sautin K, wato kamar a cikin kalmar TACKS, tax, BACKS, backs, PACKS, packs. Tax, backs, facts su ne rukunin kalmomin da suke zuwa da short A amma ta ɗauri wasalin, ta ɗauri baƙin C ko kuma sautin K kenan. To kamar yadda aka saba, yanzu mun zo wurin da zamu ba da misali, kuma as usual na ɗauki kalma ɗaya na haɗa muku ita a cikin sentence domin ku ga yadda ya kamata kuma ku ɗauka ku haɗa sentence da sauran kalmomin in kuka zo matakin do the rest kenan. To a matsayin misali na ɗauki kalmar tax a matsayin ita ce kalma ta farko da ta fara fitowa a cikin wannan lesson ɗin. Na sanya ta a cikin sentence domin ya zamanto ku kwaikwayi, ko kuma in ce ku ga yadda ya kamata kuma ku sanya sauran kalmomin a cikin sentence, ku haɗa ku turo mana kamar yadda kuka saba. I paid tax yesterday. I paid tax yesterday. Na biya haraji jiya. I paid tax yesterday. Na biya haraji jiya. To yanzu a matakin practice the rest, wato ku gwada sauran, to sai ku ɗauki sauran kalmomin da suka fito a cikin wannan lesson ɗin. Kowacce ku yi haɗa ta a cikin sentence kamar yadda kuka ga na haɗa, ku rubuta a kan feji na takarda as usual, ku karanta, ku yi recording bidiyon abun tare da muryarku, ku turo in sanya muku hannu kamar yadda aka saba sanyawa ga ɗaliban wannan makarantar. Da fatan shi ma kun fahimci wannan darasin. Sai a darasi na gaba, nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kare kanku, kare zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.